ونستغفره ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau muna safiyar Asabar, 8, 11 dai ko 10 ne kai, 10 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 8 ga watan 2, miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Sunan Abi Dawud, insha Allah muna kitabus sala, kuma za mu tashi babi na 25, babu nahyi anis salati fi mabarikil ibli, babin da zai karantar da mu hani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi game da yin sallah a magurfanan raƙumai. Din da raƙumi ke gurfana ya kwana, ko bayan ya sha ruwa ya zo ya tattara a wajen ya huta, ko turke inda suke zama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana min sallah a wannan wajen. Hadisi na 493. حدثنا عثمان بن أبي شيبة، حدثنا أبو معاوية، حدثنا الأعمش، عن عبد الله بن عبد الله الرازي، عن عبد الرحمن بن أبي ليلى، عن البراء بن عازب قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. براء yake cewa an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam anis salati fi mabarikil ibli, game da matsayin yin sallah ko hukuncin yin sallah a magurfanan raƙumai, inda suke zama su huta ko inda nan ne turken su. Faƙala, Annabi sai ya ce la tusallu fi mabarikil ibli. Annabi ya ce kada ku dinga yin sallah a magurfanan raƙumai, fa innaha min ash-shayatin. Manzo Allah ya ce saboda su daga shidanu suke. Wasu da anis salati fi marabidil ghanami. An sake tambayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da matsayin yin sallah a makwancin awakai da tumakai. Faƙala, Annabi sai ce sallu fiha, ku dinga yin sallah a makwancin tumakai da awakai, fa innaha baraka. Manzo Allah yake cewa saboda suna da alkhairai masu ɗimbin yawa. A magana akan wayannan dabbobi guda biyu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bambance hukuncin yin sallah a turken tumaki da awaki da kuma hukuncin yin sallah a turken raƙumai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da yin sallah a madaurin raƙumai, ya ba da halaccin kuma yin sallah a madaurin tumaki da awaki. Akwai ruwayar da Imam Tahawi ya kawo a cikin Mushkil al-Athar ɗin shi daga Jabir bin Samura, yake cewa anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutumi ya ce ya ma'aikin Allah, usalli fi maba'atil ghanami, shin yakan iya yiwa na yi sallah a turken tumaki da awaki? Qala na'am. Annabi ya ce ƙwarai kana iya yin sallah a wannan wajen. Qala usalli fi maba'atil ibli, shin nakan yi sallah, ya halatta ne sallah a turken raƙumai? Qala la. Annabi sai ya ce a'a. Wannan yake nawa kenan fitsarin tumaki da awaki ba najasa ba ne. Inda najasa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce ayi sallah a turken su ba. Wannan ma ya saka yin malaman fiqh suke cewa abwaluha, duka fitsarin su ba najasa ba ne. Dukkan abin da ma'akulul laham ya halatta a shari'a a ci naman sa, to shi wannan abin fitsarinsa da yawunsa da majinarsa da bayan garinsa duka ba najasa ba ne. An fahimta? Malamai suna da magana guda biyu game da me yasa manzo Allah ya ce fa innaha minash shayatin. Manzo Allah ya ce saboda su tumaki da awaki, abin su raƙumai daga shidanu suke. Al-Hafiz al-Aini mai littafin da Tilqari sharhin Bukhari yake cewa yadda hadisin ya zo zahirinsa haka kuma ma'anar sa take a zahiri. Su raƙumai an halicce su ne daga aljanu, daga shidanu. Sinadarin halittar su Wani tsakura ne daga jikin aljanu, haka aka tsakuro aka halicci raƙumai daga jikin aljanu suke da kuma jikin shaidanu. To kuma galibi kakan samu dama shaidan yana da taurin kai da kuma ƙoƙarin sa maka wasuwasi. To idan yanzu ka saka raƙumai a gaba kana sallah, ko kuma kana sallah a cikin raƙumai, wannan yawace yawacen da suke a cikin dabaibayin su zai dinga ɗaukan hankalin mai sallah, musamman ma shi mai tun mai wannan raƙuman. Za ka samu hankalin shi gaba ɗaya yana kai. Wasu kuma suka ce a fa innaha mina shayatin, saboda taurin kansu. Za ka samu galibi an ce wa shaitan shaitan ne dama ai saboda taurin kai, li'annahu shaytana, saboda taurin kansa da ya fita ayi wa Allah madaukin sarki da'a. To su ma haka raƙumai suna da taurin kai. To wanne yasa ake cewa kada kai sallah a inda suke saboda suna da taurin kai. Za su dinga ɗaukan maka hankali, abin da kake ƙoƙarin su yi kana cikin sallah ba za su dinga yi ba. Da haka sai zama kana sallah duk hankalinka yana kansu, amma su tumakai da awakai ba su da wannan taurin kan irin yadda raƙumai suke da wannan taurin kan. Wasu malamai kuma sun fassara kada a yi sallah a gurbin da raƙumai suke kwanciya turken su ne, saboda galibi za ka samu inda raƙumai ke kwanciya suke rayuwa ƙasa ce wadda mai yashi, wa ƙasa ce mai tsandauri. To za ka samu galibi najisar ƙasar na riƙe najisar, galibi sun fi son waje mai ɗan tauri tauri haka. To ƙasar wajen kenan na riƙe najasa, a wadda suke fahimtar cewa fitsarinsu da bayan garinsu najisa ne, a wadda suke ganin kuma ba wannan ba ma najisa ba ne, haka ba ma iskali kai. Amma galibi inda kuma ƙananan dabbobi ke son rayuwa, tumaki da ake, zaka samu waje ne mai yashi yashi, suna yin fitsarin ƙasa za ta shanye, suna yin bayan garin ƙasa za ta binne, kenan waje ne mai tsafta saɓanin wancan wajen. Allah sa an fahimta. Babi na 30 da babi na 26, babu matayi umaru gulamu bis salati, babin da zai karantar da mu yaushe ne a shari'a ake umartan yaro ƙarami ya fara sallah. Hadisi na 494. حدثنا محمد بن عيسى يعني ابن الصباح حدثنا إبراهيم بن سعد عن عبد الملك بن الربيع بن سبرة عن أبيه عن جده قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم كي تشوى مرو الصبية بالصلاة إذا بلغ 7 سنين. Mazalla ya ce ku umarci yara ƙanana da yin sallah idan sun kai shekaru 7 a raye. A asali ka'idan musulunci, Allah maɗaukin sarki idan zai yi magana da yaro, Allah baya magana da yaron kai tsaye saboda shi babu hukunce-hukuncen shari'a a kansa. Ana magana ne da waliyin al'amarinsa, babansa, majibincin lamarinsa, wadda dai shi yake kula da yaron da shi ake magana. Nan da mazala ya ce muru, mazala ba sai ya kira sunan baba ko baffa ko kawu ko kaka ba, kawai wanda ɗan yake hannunsa shi ake so ya umarci yaron da yin sallah in ya kai shekara 7. Abin da yasa aka ce ya kai shekara 7, saboda a lokacin da yaro ya kai shekara 7 ya kai sinnu tamiz, ya kai ya iya bambanci mai kyau da mara kyau, kuma ya san abin da zai masa amfani da abin da zai iya masa illa. To sai ake so ya horo akan sallah. Sannan malamai suka ce a babin tamrin, ba a babin umarni ba, a babin koyaswa, ana koyar da yaro sallah ma tun kafin ya kai shekara 7. Yaro mai shekara 5 yakan iya bin mahaifin shi sallah, yakan yi zuwa masallaci. To shin idan yayi sallah babu alwala tana karbuwa ko ba ta karbuwa? A abin nan Abu Malik a cikin fiqh sunna ya ce yaro ƙarami da bai kai shekara 7 ba, a duk yanayin da yayi sallah Allah ya karɓa. Duk yanayin da yayi sallah aka masa wanka sai ya zo ya juna aka sallah, hakan Allah ya karɓa. Saboda dama shi sallan ma ba ta kan shi aiko ko ya yake. Kuma yanzu idan ya bi mamar shi sallah, shikenan sallar ta abin mamarsa da yayi, babu komai. Dan dama ba ta sallan ma ba ta kan shi, shi a yanayin da yake koya ma ya sallan ma shikenan ta yi. An gane? Amma akwai inda kuma Allah ya sarki magana da yara da yake cewa liyastadhinkum alladhina malakat aymanukum wa alladhina bil hulma minkum thalatha marrat min qabli salati al-fajr wa hina tadwu siyabakum min az-zayt min ba'di salati al-isha thalathu awratin lakum. Kaga nan Allah sarki da yaran yayi magana. Allah ya ce wadda kuka mallaka ku yanganku da bayinku, Allah ya ce su nemi izini a wajenku, da kuma yaran da ba su kai ga matakin balaga ba su nemi izini kamun shigowa ɗakunanku kafin sallar asubahi da kuma bayan sallar isha'i da kuma lokacin takewar rana ke lokacin zahira, lokacin azahar, su nemi izini. Nan sai Allah ya magana da su yaran kai tsaye. To a nan Allah yana magana akan yaran da sun tasa amma ba su kai matakin balaga ba, amma in an musu magana sun san abu daidai da wanda ba daidai ba, ko da ba su kai matakin balaga ba dai sun fara girma. To.
To anan mazala sai ce a umarci yara da su yi sallah idan sun kai shekara 7, babu umarni na wajibci, dole dole yara su yi sallah. Wa idza balaga 10 sinina, mazala ya ce idan kuma yaro ya kai shekara 10 a raye, fadribuhu alaiha, mazala ya ce a bige shi domin ita sallar. Idan ya ƙi yin sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada dama a dake shi. Cikin wannan dokar akwai abin nan manganu guda biyu game da kanta. Abu na farko shine idan za a dake shi, musulunci ya hana a masa bulala sama da bulala 10. Manzo Allah ya ce ba a yadda kai bulala sama da 10 ba sai a cikin haddi min hududillah, sai abin da ya shafi haddi cikin haddodin shari'a. Sannan manzo Allah da yake magana akan dukan mace sai ya ce liyattaqil wajha. Manzo Allah ya ce a kiyaye fuska. Haka yaro ma idan za a dake shi ba su a masa bugu a fuska yadda zai ji ciwo, ba a duka a fuska. Ana so a masa duka ne a jikin shi dan ta'adib ne ba ta'azib ba, ladabtarwa ne ba azabtarwa ba. Allah ya sa mun gane. Hadisi 495, haddathana Mu'ammalu bin Hisham yani al-Yashkuri, haddathana Isma'il an Sawwar Abi Hamza. Qala Abu Dawud, Abu Dawud yake cewa huwa Sawwar bin Dawuda Abu Hamza al-Muzani as-Sayrafi an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ke cewa muru auladakum bis salati, manzala ya ce ku umarci yaran ku fa da yin sallah, wa hum abna'u 7 sinin, manzala ya ce a lokacin da suke yara 'yan shekara 7, wadribuhum alaiha, kuma ku bige su akan ita sallah din, wa hum abna'u 20, a lokacin da suka kai shekaru 10 a raye, wa farriqu bainahum fil madaji'i, manzala ya ce kuma ku raba kwanciyar su a shimfiɗa, a raba su a shimfiɗa wajen makwanci. حديث 496، حدثنا زهير بن حرب حدثنا وكيع حدثني داود بن سوار المزني بإسناده ومعناه وزاد وإذا زوج أحدكم خادمه. Manzala sai ce idan ɗayan ku ya aurar da bawansa. Nan ruwayar ta zo da khadim, amma ruwayar da ke cikin Tabarani tana cewa idza zawwaja ahadukum amatahu, idan ɗayan ku ya aurar da kuyangarsa, aw abdahu, ko ya aurar da bawansa, aw ajirahu, ko ya aurar da mai masa aiki, fala yanzu ila ma duna surrati wa fawqa rukbati. Mazalla ya ce to kada shi ita baiwar ta kalli ƙasa da cibiyar ubangidanta da kuma ƙasa da gwiwa, sama da gwiwar ubangidanta. A zahir ya za kaman cewa shi ubangidan ne aka ce fala yanzuru ila ma duna surrati, kada ya kalli ƙasan cibiyar baiwar da kuma saman gwiwar baiwar, saboda nan al'aura take. Amma akwai ruwayar da ta zo ƙarara cewa shi bawan ake nufi. Kamar misali akwai ruwayar Daraqutni daga Amru Shabi han jaddihi yake cewa wa idza zawwaja ahadukum abdahu amatahu, idan ɗayan ku ya aurar da kuyangarsa ga wani bawansa, aw ajirahu, ko ya aurar da kuyangarsa ga wani baiwarsa kenan, ga wani mai aikinsa, fala tanzuril amatu ila shay'in min auratihi. Kun ji? Kada ya zuwan nan baiwar ta kalli wani abu na al'auran ubangidanta. Fa inna ma tahta surrati ila rukbati min al'aurati. Mazalla ce saboda abin da yake tsakanin cibiya zuwa gwiwa dukkan su al'aura ne. Kaga wannan ruwayar da ke cikin Daraqutni ta fito ma da cewa ita ce ita baiwar ake magana da kada ta kalli al'auran ubangidanta, wadda a da kafin ubangidantan ya aurar da ita, ai kaga idan yana sadaka da ita na dama ta kalli al'aurar shi, tunda dama abin nan baiwarsa ce kuma yana tarewa da ita. To amma daga lokacin da ya aurar da ita, to kada ya ce ai kuma dama baiwa ta ce, ai yanzu ma ni aure ita kuma ko na ba bawa na, da haka baiwa ta ce, da haka dan ta kalli wani abu na tsaraici na, tunda dama ta saba gani. A'a, a lokacin ta saba gani daban, matakinta kuma na yanzu daban, ko da kuwa ba au ba ba ta fita a ƙarshen mallakar ka da baiwantakanka ba. Qala Abu Dawud, Abu Dawud yake cewa wahima Waki'un fismihi, Waki'u ya kuskure wajen cewa Sawwar bin Dawud sai ce Dawud bin Sawwar. A ruwa in ku kula a sanadin da ke sama, hadathana Zuhair bin Harbin hadathana Waki'u sai ce hadathani Dawud bin Sawwar. Kun kula? To an samu hami ne daga Waki sai ce hadathani Dawud bin Sawwar. Asalin sunan shi shine Sawwar bin Dawud al-Muzani. To amma sai juya sunan gaba ya kuma sunan baban ya kuma sunan dan, sunan dan ya kuma sunan baban. Shine abin da Imam Abu Dawud yake suna mana anan.
وروى عنه أبو داود الطيالسي هذا الحديث فقال حدثنا أبو حمزة سوار الصيرفي. حسن وانا حديث حسن yana da kyau. حديث 497 حدثنا سليمان بن داود المهري حدثنا ابن وهب حدثنا هشام بن سعد حدثني معاذ بن عبد الله بن خبيب الجهني قال دخلنا عليه. معاذ بن عبد الله بن خبيب su Hisham bin Sa'ad sun shiga wajen shi. Faqali imra'atihi, sai Mu'az bin Abdullah bin Khubayb ya ce wa matarsa, mata yusalli sabiyu? Miji ne ki tambayin matarsa, wai da yaushe ne ya kamata a ce yaro ya fara sallah a tsarin musulunci? Faqala, sai ce kana rajulun minna yadhkuru an rasulillah. Akan samu mutum a cikin mu sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akan samu namiji cikin sahabbai yakan ba mu labarin cewa ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu su'ila an dhalik. An tambayi manzo Allah game da matsayin yaushe ne yaro zai fara sallah a musulunci. Fa qala, Annabi sai ce idza Arafa yaminahu min shimalihi famuruhu bis salati. Idan yaro iya gane hagunsa daga damansa to kuma ce shi da yin sallah. Aka ce ina hagunka? Shi wannan. Ina damanka? Wannan. To za ga wannan ana maganar shekara 4 ne ma. Ina bakinka? Sai ya nuna. Ina kafarka? Zai nuna. Yana iya bambance wannan gaɓoɓi a jikin shi, to za a umarci shi. Wannan hadisi yana da yawa cikin Dhaiful Jami'i Sagir, hadisi na 5904, hadisi 594 kai, afwan, 594. Hadisi ne mai rauni saboda ya saba wa hadisai da suka inganta, kuma a cikin su akwai ruwa da suke da damuwa. Babi na 27, babu bari adhani, babun lokacin da aka fara kiran sallah a musulunci. Da ba a yi. Lokacin da aka fara sallah, to Annabi sai yake ta tunanin ya za a dinga tara mutane domin yin sallah, wace hanya za a bi. Hadisi 498 haddathana Abbad bin Musa al-Kutalli wa Ziyad bin Ayyub wa hadith Abbad atam qala haddathana Hushaym an Abi Bishr qala Ziyad akhbarana Abu Bishr an Abi Umair bin Anas an umumati lahu min al-ansar qala ihtamma an-nabiy lis-salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yunqura, ya yi azama game da yanzu ƙaƙa za a yi ne wai ga al'amarin sallan nan, kaifa yajma'un nasa laha, yaya za a dinga tara mutane domin yin sallah, tunda Allah ya ce wa aqimus salata, a tsaye da sallah ana so a yi ta ne cikin jam'i. To yanzu wannan yana gida, wance yana kasuwa, wance yana gona, wance yana lambu, wance yana shago, ya za a yi a dinga tara su a waje ɗaya a dinga yin sallan a bai ɗaya? Wani al'amari za a ɗauka, wani tsari za a bi na taruwa a waje ɗaya a dinga yin sallan? Kaga ba abu ne da za a ce sai an bi kowa gidan shi, an gwasa kwan kwan kwan, lokacin sallah fa yayi, a je gona ce wani tawo lokacin sallah fa yayi, a je lambu a ce wani lokacin sallah fa yayi. Ai ba zai yi ba haka din. Kaka za a yi a dinga abu wani tsari zai dinga tara mutane? Manzo Allah ya yunkura domin yi wannan aikin. Fa lahu, sai aka ce wa Annabi, wani yake nuna maka yadda manzo Allah yake shawartan sa. Sai Allah ya ce wa amru wa amruhum shura bainahum, al'amarin sahabbai da manzo Allah an yi shawara tsakanin su. Manzo Allah da ya nemi ya yunkura zai wannan aikin, sai nemi shawaran sahabbai. Sai aka ce masa ansib rayatan inda huduri salati, ga shawara, idan lokacin sallah yayi kawai ya manzo Allah a bakin masallaci a kafa doguwar tuta, kowa in ya hango ta sai ce wane lokacin sallah yayi, wane ma ya gaya na gaba. In daga an hango an kafa tuta, idan an yi sallah sai a sauke ta. Idan la'asar ya ƙara kafawa, in an yi la'asar a sauke ta, in lokacin magariba a kafa ta. To da isha kuma ya za a gani? Kaga akwai damuwa. Da asuba ya za a gani? Mutane duk suna cikin gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga kai bai ba, har ma sahabbai suke cewa fa idza ra'awha adana ba'dhum ba'dan falam yujibu dhalik. Duk wanda ya ga tuta da ke kusa sai ya ga na gaba, na gaba ma ya ga na gaba, ai kan a ga wani ma an gama sallar. Wannan abin gaskiya bai burge manzon Allah ba. Manzo Allah sai ga wannan tsarin bai yi ba gaskiya. Qala fa zukira lahu al-qun'u yani ash-shabbur, sai aka ambata manzo Allah qaho wanda Yahudawa suke huda, a samu bakin ƙaho mai faɗi, ƙarshen shi yana da tsini, sai a huda, ana hura zaka ji yana ba da ƙara, ai tuturu turu tuturu turu tutu haka zaka ji ƙaho yana ba da wannan ƙarar. Wa qala Ziyad shabburul yahud, Ziyad sai yake cewa har ma ga manzo Allah irin ƙahon da Yahudawa suke hurawa ba yana yin ƙara ba, in yi ƙara ai shikenan kowa zai san cewa lokacin sallah yayi. Falam yujibhu dhalik, kai hakan ma bai burge Annabi ba saboda yayi zama koyi da Yahudu. Gashi kuma ana so mu dinga saba musu a koda yaushe.
In kaga yanzu aka fara kiran sallah da abin da suke bauta shi, za su ce shikenan an fara dawo addinin mu, addinin mu. Daka wa qala huwa min amri yahud, manzala sai ce wannan kuma ai aikin Yahudawa ne. Qala fa dhuka lahu naqus, sai aka ambata manzala qararrawa. Amma qararrawa wancan lokacin ba irin yadda ka san qararrawa a yanzu ba ne da ake yin ta da ƙarfe da dan ƙwallo a ciki. A'a, ana samun katan katako ne, a samu ƙaramin katako sai a dinga buga karama akan katan, sai ka ji yana kwan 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 kwan, kun gane? Katan katako za a samu, a samu ƙaramin katako ana bugawa, wannan shine kararrawa a wancan lokacin. To a samu kararrawa mana. Fa qala huwa min amrin nasara, manzala sai ya ce to ai wannan kuma abin al'amarin kiran bautan nasara. Shi ta ga duk coci sai ka ga wata doguwar igiya da wani katan kararrawa a sama, za a ja igiyar daga ƙasa, igiyar kuma sai ta kaɗa wannan ƙwallon, shi kuma ƙwallon sai bigi gefen ƙarfen, garan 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 garan. Annabi ya ce ai kuma mun yi koyi da nasara. Fansarafa Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbih, aka gama zama, sabon manzo Allah Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbih ya tafi gida, wa muhtammun lihammi rasulillah, shi ma yana mai damuwa da yunkurin da manzon Allah ya yi game da ya za a yi ne a dinga tara mutane domin yin sallah. Yayi yana ta tunanin yanzu wani hanya za a bi, wani tsari za a bi. Fa uriyal adhana fi manamihi, Allah madaukin sarki sai ya nuna mishi kiran sallah a mafarkinsa. Qala fagada ala rasulillahi fa akhbarahu, ai ku gari yana waye waye sammako, ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam labarta masa abin da ya gani a farki. Fa qala ya rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inni la baina na'imin wa yaqzana, ya ce ya manzo Allah, ina tsakanin bacci ya fara ɗauka na amma bai min nauyi ba, amma dai duk wasu awa da ke faruwa ɗan gefe gefe na dai ina iya ganewa, ina tsakanin ido na biyu biyu ne haka, a bacci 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 nake yi ne, ina dai wannan tsakanin dai. Iz atani atin, kawai sai ga wani mai zuwa ya zo min, mala'ika ne. Fa'araniya al'adhana, kawai sai nuna min kiran sallah. Qala wa kana Umar bin Khattab qarra'ahu qabla dhalika fakatamahu 20 yawman. Sai na Umar kafin Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbih ya gani a ranar da ya zuke wa manzala labari, sai na Umar ya gani ma tun kwana 20 da ya wuce. Qala thumma akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala la Abdullahi bin Zaid sai ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi ga abin da ya gani. Sai na Umar ya ce wallahi ni ma na gani ya ma'aikin Allah. Manzo Allah sai ya ce innahu la ru'ya haqqun, ko innaha la ru'ya haqqun. Manzo Allah ya ce lalle tabbas wannan mafarkin na gaskiya daga Allah yake. Manzo Allah sai ya ce ma manaka an tukhbirani. Manzo Allah ya ce ya Umar, to tun kwana 20 da ka gani muna ta taburza, me yasa baka gaya mun ba? Qala sabaqani Abdullahi bin Zaid fastahaytu. Da na ji Abdullahi bin Zaid ya zo ya baka labari ne kuma sai na ji kunyan na gaya maka a bayansa, amma ni ma na gani sama da kwana 20. Fa qala rasul, annabi sai ya ce ya Bilalu um, mazala sai ce ya Bilal tashi. Wannan kalmar ta qum ta dan jawo sabanin malamai har ya zama malamai sun rabu gida biyu. Wasu daga cikin malamai sun fahimci qum ɗin nan cewa sharaɗin da za a kira sallah dole shi mu'azzin din an yakuna qa'iman, wajibi ya zama a tsaye yake. Inda mazala ya ce qum, asali kenan Bilal din a zaune yake, annabi sai ya ce tashi. To wannan yasa wasu suka sa wannan sharadi. Shi sa wasu malamai zaka san kana ga littafin su kamar Nasa'i za su yi babul adhani qa'iman, babin za a yi azana kiran sallah a tsaye za a yi. Hakan na Ibn Khuzaima da wasu su ma suke yin babin za a kira sallah a tsaye za a yi dole, saboda wannan ga suka ce qum tashi. A Imam Shafi yana ganin cewa ba sharadi ba ne sai an tsaya, a tsaya din sunna ne, tunda abin da ake buƙata a kiran sallah shine al-i'lan, sanarwa. Shi yasa Allah ya ce adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu. Wa adhan, ka gani, wa ilam. Adhan shine sanarwa lokacin sallah yayi. Manufar shine a sanar, in an sanar ko a kwance aka sanar ma shikenan, tunda buƙatar dai shine a sanar. Shi a tsaya din sunna ne. Wannan kuma shine ikhtiyarul Sal Isaimin, yana ganin cewa tsayuwan sunna ne ba wajibi ba ne, saboda ana so a tsayin saboda akwai wanda shi tsayuwan zai gani ya gane cewa lokacin sallah yayi. In ya ga mutum a saman manara, a saman masallaci tsololo can yana tsaye, Daga ya hango shi, ko da bai ji me yake faɗa ba, zai gane cewa wani kiran sallah yake, lokacin sallah. Shi sama ake cewa a juya a juya, dan a bambance daga mai gyaran amplifier da kuma mai kiran sallah. An ga mutum a tsawon masallaci na tsaya ce wannan ko sharan sama yake ne, amma an ga yana juya hagu da dama, kaga ko da kurman da baya jin kiran sallah an ya gana juya hagu da dama, ya san kiran sallah yake juya hagu da dama ko. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ce qum fanzur ma ya amuruka bihi Abdullahi bin Zaid faf'alhu. Manzo Allah sai ce ya Bilal, tashi ka kalli abinda Abdullahi bin Zaid zai umarce ka da shi ka aikata. Qala fa'adhana Bilalun. Bilal da Abdullahi bin Zaid ya koya mai kiran sallah, sai ya kira sallah. To me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa Abdullahi bin Zaid ya kira sallah ba? A wata riwaya manzo Allah sai ce fa innahu anda minka sautan. Manzo Allah ya ce saboda shi Bilal ai ya fi ka madaukakiyar murya. Shi kuma kiran sallah ana so ya zama mutum yana da murya babba ne, saboda jiyar da mutane yake so ai daga nesa. Wata riwaya kuma ta nuna cewa shi abin nan Abdullahi bin Zaid din a lokacin marid, bai da lafiya ne, shi yasa aka ce sanar da Bilal, kamar da yake sunan riwayar. Sai ke cewa qala fa adana Bilal fa qala Abu Bishr fa akhbarani Abu Umair anna al-ansara taz'um. Abu Bishr ya bada labari cewa a mutanen Madina suna rai cewa anna Abdullahi bin Zaid laula annahu kana yawma idhin maridan. Kunji Abdullahi bin Zaid ba dan a ranan ba shi da lafiya ba, da ja'alahu Rasulullahi mu'adhdhinan, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai sanya ya zan ladanin sa. To amma a lokacin ba shi da lafiya, ba zai daura masa wani abu da ya buƙaci yake buƙatar lafiya da ƙoƙarin daga murya ba a ci kun ba da lafiya yayi. Manzo Allah shi ya karantar da Bilal. Akwai ruwa da ce kuma ya fi shi madaukakiyar murya ne, amma a Makka yana daga cikin ladar da suke kira Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. Babu na 28, babu kaifal azan, babu yaya kiran sallah yake. Hadisi 499, haddathana Muhammad bin Mansur at-Tusi, haddathana Yaqub, haddathana Abi an Muhammad bin Ishaq, haddathani Muhammad bin Ibrahim bin al-Harith at-Taymi an Muhammad bin Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih qala, Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih yace haddathani Abi Abdullah bin Zaid qala, dan Abdullah bin Muhammad shi da ne ga Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih, yace babansa Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih ya bashi labari, yace lamma amara Rasulullahi bin Naqus, lokan da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarci manzon Allah sallallahu lokacin da manzon Allah ya umarni bin Naqus da a samu qaho, yudrab liyudrab biha linnasi, a samu qararrawa kai qararrawa a dinga bugawa mutane, li jam'i salati, domin a tara mutane su sallah. Dafa bi wa ana na'ib. Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabbi yace sai ga wani mutumi, wani mala'ika a surar mutum ya zo na kekkewaya ni, yana zazzagaya ni, wa ana na'imun, a lokacin ina bacci. Rajulun, mutum ne, mala'ika ne amma a surar mutum, yahmilu naqusan fi yadihi, yana ɗauke da ƙaho a hannu, yana ɗauke da abin nan ƙararrawa a hannunsa. Faqultu ya Abdullahi atabi'un naqus? Faqultu, sai nace ya Abdullah, sai faqultu, sai nace ya bawan Allah, shin kana saidan da ƙararrawa ne? Ƙala, sai shi mala'ikan ya ce wa ma tasna'u bihi, kai Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbi, me za ka yi da ƙararrawa? Qultu nad'u bihi ila salam, ce za mu dinga ta kiran mutane domin mu taru mu yi sallah. Qala afala adulluka ala ma huwa khairun min dhalik? Ce shin ba zan sanar da kai abin da yafi wannan ƙararrawar alkhairi ba inda za ku tara mutane domin yin sallah? Fa qultu lahu bala, sai na ce eh ƙwarai, sanar da ni. Qala taqul, yace abin da zaka ce shine Allahu akbaru, Allah shine mafi girma, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allahu akbar, Allah shine mafi girma, Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Wannan ka kula ta zo da kalmar kabbara har guda huɗu. Ko wani ruwayar cikin Sahih Muslim ita ma a haka ta zo da kabbara har guda huɗu. Shi yasa malamai suka ce kalmar abin nan kalimatul azan, kalmar kiran sallah ta tara kalmar tauhidi da kalmar girmama Allah da kalmar risala aiko manzan Allah da kalmar alƙawarin yi Allah da'a. Duka ta tara. Zaga anan an samu girmama Allah. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kan, kuma kalmar shahada ta zo. An samu tauhidi.
Wa anna Muhammad wa ashhadu anna Muhammad, ashhadu an la ilaha illallah zaka yi su biyu. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kaga risala ta zo. Na shaida Annabi Muhammad dan aiken Allah ne. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na shaida Annabi sallallahu alaihi dan aiken Allah ne. Kaga kalmar risala ta zo sau biyu, shahada ta zo sau biyu, risala ta zo sau biyu. Hayya ala sala, ku taho zuwa ga sallah. Hayya ala sala, ku taho zuwa ga sallah. Kalmar alita ila sala ta zo ita ma sau biyu. Hayya ala falahi, ku taho zuwa ga babban rabo. Hayya ala falah, ku taho zuwa ga rabo, ta ita ma ta zo sau biyu. Sai a ce Allahu akbar, Allah shi fi girma. Allahu akbar, Allah shi fi girma, shi kuma a nan sau biyu. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. A'a, la ilaha illallah, na shaida ba bauta da gaskiya sai Allah. Summa qala summa sta'akhara anni ghayra ba'id. Abdullahi ibn Zaid ibn Abdurrabi sai ce wannan mutumin sai dan nisance ni, bai yi nisa ba, kaga yanzu ana ya gama kiran sallah gaba ɗaya, sai dan tafi can. A kuma sai na ga ya ce min wa taqulu idza aqamta salata. Abdullahi ibn Zaid sai dawo ya ce in kuma za ku tada sallar can kun kira an taru, don za ku tayar sai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga nan sai ga mishi su biyu kuma. Ashhadu an la ilaha illallah sau ɗaya, ashhadu anna muhammadar rasulullah sau ɗaya, hayya ala salati sau ɗaya, hayya ala falahi sau ɗaya, qad qamatis salatu sau ɗaya, qad qamatis salatu sau biyu. An maimaita su biyu saboda shine mahallin shahid. Allahu akbar, Allahu akbar, idan kuma ta zo sau biyu. La ilaha illallah, na shaida Allah shine kaɗai abin bauta. Falamma asbahtu ataitu rasulullah. Abdullahi ibn Zaid ya ce ina ga wayar gari kuwa sai na taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartu ma ra'aitu, sai na ba manzo Allah labarin abin da na gani na mafarki. Fa qala, sai ce innaha la ru'ya haqqun. Manzo Allah ya ce ai lalle tabbas wannan abin da gani mafarki na gaskiya daga Allah ne, insha Allah, in Allah ya yarda. Fa qum ma Bilalin, tashi ka tsaya tare da Bilal, fa alqi alaihi, ka koyar da Bilal ma ra'aita, abin da ka gani a farki, falyu'adhdhin bihi, ya kira mana sallah, ya sanar da mutane shigar lokacin sallah da shi. Fa innahu anda sautan minka, dan Bilal ya fi ka madaukakiyar murya. Fa qumtu ma Bilalin, ya ce sai na tsaya tare da Bilal, faja'altu ulqihi alaihi wa yu'adhdhinu bihi, ina gaya wa Bilal shi kuma yana faɗa, yana sanar da mutane. Shi ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, ina faɗa shi kuma sai faɗa, sai ya jira in na faɗa mar sai faɗa, in na faɗa mar sai faɗa, haka muka yi a karan farko. Qala fa sami'a dhalika Umar ibn Khattabi. A'a, Umar dan Khattab yana gida sai ya ji ana ta faɗin kalmomi, wa huwa fi baiti, yana gida, fa kharaja yajurru rida'ahu, ya fito yana jan mayafinsa, ya ƙul, yana cewa wallazi ba'athaka bil haqqi, ya ce ya ma'aikin Allah, na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya, ya Rasulullah, laqad ra'aytu mithla ma ra'a, wallahi ni ma irin abin da Abdullahi ibn Zaid ya gani wallahi na gani. Dan dama daga masallacin Annabi gidan Sayyidina Umar da gidan Abubakar ba fa nisa, daga masallaci kawai kana fita, shi yasa ake da ƙofar Umar da ƙofar Abubakar ai. Su daga gidansu kawai masallaci suke shigowa, kawai daga gida layi ne kawai sai ƙofar masallaci. Da abin da yake faruwa yana ji. Sai yake cewa faqala Rasulullahi, sai ya ce falillahi alhamd. Mazala ce to shikenan, godiya ta tabbata ga Allah, tunda ba ma Abdullahi bin Zaid ba ne kadai ya gani, kai ma ka gani, na tabbatar da wannan abin daga Allah ne. Qala Abu Dawud haka za riwayatu Zuhri. Imam Dawud ya ce wadda makarantar na haka riwayar Zuhri take, an Sa'id bin Musayyib an Abdullahi bin Zaid, wa qala fi Ibn Ishaq an Zuhri Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, shi ma ya zo ta hanyar Zuhri shi ma sau huɗu Allahu akbar din. Wa qala Ma'mar wa Yunus an Zuhri fihi Allahu akbar, Allahu akbar, lam yuthanniya, su biyu ko su kuma suka yi. Kana da dama ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kai su huɗu, sai ka shiga ashhadu an la ilaha illallah. Kana da dama kuma kai Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka shiga ashhadu an la ilaha. Akwai at-tarji kuma, ruwaya tana Muslim, at-tarji ka faɗa a hankali sai ka ɗaga murya. Wannan shi ake cewa tarji'i, za ka faɗa a hankali sannan sai ka ɗaga murya. An gane? Ga ta nan ma.
To amma mu tsaya nan don saboda babin na da tsayi, sai mu tashi hadisi na 500 cif insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.